Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon littafinmu mai suna Koma Kan Masheƙiya, kashi na ɗaya, mallakin Alawiya da Isa. Koma Kan Masheƙiya, babi na ɗaya. Yanayin ya yi kama da yanayin damuna domin la'asariya ce mai ƙunshe da ni'ima. Ta yi lullumi tamkar an yi ruwan sama an ɗauke. Sai iska ce ke kaɗawa, furanni na ba da wani irin ƙamshi mai daɗi na sanyaya zuciya. Bishiyu na rangaji suna rishi, yayin da kukan tsuntsaye ke bayar da wani daddaɗan sauti mai ɗaukar hankali. Wanda idan ka kalli bishiyun sai ka ga tamkar su ma suna bin sautin tsuntsayen ne suna kuma rishi. Cikin motarsa Mercedes ya shigo cikin barikin, kamar kullum can nesa da gidansa ya ajiye ta. Kyakkyawan saurayi ajin ƙarshe sanye cikin ƙananan kaya, baƙar shirt da tsukakken wando jeans shi ma baƙi, tamkar ɗan Larabawa domin farin Bafulatani ne tas. Baƙaƙen kayansa sun karɓe shi yanda ya kamata, ga kwanciyar sumarsa ta yi lub-lub gwanin ban sha'awa. Manyan idanunsa su ne suka ƙara wa fuskarsa kwarjini, ga shi da dogon hanci sai madaidaicin baki. Ya buɗe motar ya fito cikin tafiyar ƙasaita yake nufo ƙofar gidan nasa. Ƙamshin turarensa ya doki hancinta, ta ƙara ruɗewa. Dama tuni idanunta na kansa, sai haɗiye yawu take yi ta rasa inda za ta tsoma ranta. Sam bai kula da ita ba har ya isa ƙofar gidan yana shirin buɗewa, sannan ta yi ƙarfin halin yi masa magana. Barka da zuwa sir. Bai dube ta ba ya ce, "Yauwa, yaya gida?" Ta ɗan yi dariya ta ɗaukar hankali a ganinta sannan ta amsa, "Kowa is fine, sir." Ya sa makullin ya buɗe gidansa yana ƙoƙarin shiga ne ta ce masa, "Sir, ina da magana da kai ne." Ya juyo ya dube ta karo na farko ya ce, "To ya aka yi?" Bayan ya haɗa gira, cikin inda-inda ta ce masa, "Dama inviting ɗinka zan yi zuwa birthday ɗina da za a yi a yau da daddare a nan club." Ta miƙa masa wata ‘yar siririyar takarda wacce aka buga da injin typewriter. Ya karɓa ya ce mata, "Ok, zan yi ƙoƙari na halarta." Daga nan bai ƙara kallonta ba ya buɗe gidansa ya shige. Ita kuwa ta bi sa da kallo tamkar ta haɗiye shi don so. Washe gari ranar ta kasance Asabar, don haka mafiya yawan sojoji suna bariki, kowa na sha'anin gabansa. Mahmud na ɗaya daga cikin waɗanda ke hutawa a gida, yana ta faman sharar baccinsa domin dama weekend ne ranar hutunsa. Kusan misalin ƙarfe 10 na safe ta shirya tsaf cikin kayanta mini skirt da shirt. Ta gyara gashinta sosai, a ganinta ta yi matuƙar yin kyau, kuma haka ne domin kowa ya ganta sai ya ce, "A'a, yau kuma Ladi ina za a je haka aka ƙure a daka?" Sai ta yi dariya kawai ta wuce su. Ƙarfe 10 da ‘yan mintuna ta isa gidan. Ta yi sa'a gidan a buɗe yake domin tun da ya dawo daga sallar asuba bacci na ɗaukarsa, bai kulle ba sai kawai ya nufi bedroom ɗinsa ya yi kwanciyarsa. Kai tsaye ta shige cikin ɗakinsa saboda ta ji gidan shiru, ta san ƙila yana gado yana sharar baccinsa. Farin ciki ya cika ta domin ita dama haka take muradi. A ganinta wannan dama ce ta samu a gare ta. Sai da ta ɗauki lokaci tana kallonsa, ranta ya gama biyawa da shi, tuni ta kwaɗaitu da shi. Halittunsa sun yi mata matuƙa. Ta ƙarasa kusa da shi ta hau shafa sa. Wani irin abu ta dinga ji wanda sam ba zai misaltu a gare ta ba. Tana shirin fita daga hayyacinta ne ya ji kamar a mafarki ana shafa jikinsa. Ya tashi firgigit a firgice yana huci tamkar tsohon zaki. Suka yi ido huɗu, mamaki da takaici suka cika shi. Ya doka mata wani irin tsawa ya miƙe tsaye a kan gadon. Ji yake tamkar ya harbe ta don takaici. Cikin tsawa mai sanya firgita ya ce mata, "Me ya kawo ki gidana har kika shigo min ɗaki ba tare da izinina ba, kuma har kika taɓa min jiki?"
An gaya miki ni jahili ne irinki? Don ubanki kin taɓa ganin na kula wata ‘ya mace ballantana har ta samu damar shigowa gidana har wani abu ya faru tsakaninmu? Tuni ta ruɗe a firgice, ta fita hayyacinta, sai ta durƙushe bisa gwiwoyinta tana ba shi haƙuri tana faɗin, "Dama na zo ne na gani ko lafiya, jiya baka zo gurin birthday ɗin nawa ba." Cikin rawar murya take maganar. Shi sai a lokacin ma ya tuna da wata gayyata da aka yi masa, domin tun da ya cilla katin kan kujera bai kuma bi ta kansa ba. Cikin ƙunci ya ce mata, "Okay, go outside, I'm coming." Jikinta na rawa ta tashi ta fita. Ta samu guri a falo ta zauna a takure. Shi kuwa sai da ya shafe wajen awa guda sannan ya fito. Ya zaci ma ta tafi domin shi sam ya manta da ita. Sai da ya fito kawai ya ganta zaune bisa kujera ta haɗa uban tagumi. "Af, kina nan ne?" Ya faɗi ba tare da ya kalli inda take ba. Ya samu kujera ya zauna ya kunna talabijin. Sai a sannan ya kalle ta suka haɗa ido. Cikin ransa ya ce, "Kai, amma wannan mata da muni kike. Ni tun da nake ban taɓa ganin mace mai munin halitta marar fasali irin wannan ba. Ga ta baƙa ƙirin irin baƙin nan mai shuni, ga ƙaton hanci kuma faɗaɗɗe, idanuwanta muci-muci ga ƙaton baki. Ga shi sam ba ta da gashi, kullum sai na kanti da take sakawa. Sannan kuma ga ta guntuwa a dunƙule, manyan nonuwa ne kawai suka ceto ta." Sai a sannan ya kula idanuwanta sun yi jajir, alamun ta ci kuka ta ƙoshi. Tausayinta ya ɗan ji cikin ransa, don haka ya fara yi mata magana. "Ki yi haƙuri fa, sam na manta da wannan fati ɗin, kuma ban fiye son shiga club ba ma shi ya sa ban zo ba." Ta ƙara maraicewa ta ce, "La, sa, da ka faɗa min ai da sai na sake gurin yin fati ɗin." Ya jinjina maganarta cikin ransa sannan ya ce, "A'a, babu komai, ma haɗu next time." Nan dai suka ɗan yi hira jifa-jifa, daɗi kuwa tamkar ya kashe Ladi, wai yau ita ce Mahmud yake hira da ita. Har sai da ya ƙosa da hirar ya ce mata zai je gurin wani abokinsa a cikin gari. Sannan ta yi masa sallama ta tafi. Ladi kam ta ɗan samu shiga a gurin Mahmud, don idan zai je gida za ta haɗa masa kayan lambu ta ce ya kai wa yayar shi, don duk wanda ya zauna zaman awa ɗaya da Mahmud sai ya san labarin yayar nan tasa, domin duk burinsa ya ƙare a kanta. Hakan ya sa Ladi ta kuma samun fada a gurin Mahmud. Gidansa kuwa ba ta da ƙa'ida, sai ya zamana har girki take yi masa da wanki. Mutane da dama kan zaci soyayya suke yi, shi kuwa ya ɗauke ta ne kamar ƙanwarsa, yana ba ta shawarwari, yana sanya ta bisa hanya ta gari, kuma yana koya mata ilimin addini sosai, yana kuma jan hankalinta a kan ta musulunta, ba don komai ba saboda yayarsa da take ƙauna. Ranar wata Asabar ne Ladi ta zo gidan Mahmud, ta tarar yana bacci sai kawai ta hau yi masa girki da share-share. Tana cikin yi ya tashi, ranshi ya yi masa daɗi domin ma ya tsani yin girki da safe ranar weekend, saboda ita ce ranar hutunsa. Bayan ya yi wanka ya shirya tsaf, sai ya zo ya zauna yana cin abinci suna hira cikin farin ciki. Da Ladi ta lura yana cikin nishaɗi, sai ta yi ƙasa da murya ta ce, "Daman ina son magana da kai sir." Ya tsagaita cin abincin ya ce, "Okay, ina jin ki." Ta ɗan muskuta sannan ta ce, "Wallahi sir, tun ranar da ka zo barikin nan Allah ya haɗa jinina da kai. Domin haka na ce me zai hana tun da mun fahimci juna mu yi aure, ko kuwa ya ka ce?" Ya yi saurin katse ta gami da miƙewa a hasale ya ce, "He he he, you stupid girl, shut up, shut up your mouth." Yana magana yana zare ido ranshi a ɓace, wanda ita kanta sai da ta razana da yanayin da ya sauya. Ya sake dubanta karo na biyu a wulaƙance ya ce, "Dama abin da kike yi wa kenan? Shi yasa kike shishshige min? Ki dube ni, ki gan ni, kamili ɗan asali, bafulatanin asali, cikakken musulmi mai alfahari da Allah da manzansa, ki ce wai kina so na? Ban san irin kwashe-kwashen da aka haɗa aka same ki ba. Dauɗa kuma ƙazanta ce a gare ki ni. Ke ma kin sani ko a mafarki ba zai taɓa yiwuwa ba, don haka yau shine rana ta ƙarshe da za ki ƙara yi mini irin wannan shirmen zancen naki.
Shashasha kawai. Kuma ma na rasa wacce zan aura a rayuwata sai ke yarinyar da kike barikinki a cikin barikin nan? Ban san iyakar waɗanda kike mu'amala da su ba. Kawai rana tsaka ki ce wai na aure ki? Ta dube shi idonta na zub da ƙwalla ta ce masa, Haba Mahmud, ya dace ka yi mini adalci. Ka san yadda nake son ka kuwa? Idan ka ce na rabu da kai, ina zan saka raina? Don Allah ka dube ni, ka yi min rai. Ya katse ta gami da wurga mata harara ya ce, Ban sani ba, ba kuma na fatan na sani. Don ba aikina ba ne. Ina mai gargaɗinki da ki tashi ki bar mini gida tun wuri, tun muna shaida juna. Na gaji da ganin wannan mummunar fuskar taki. Ta miƙe jikinta sam babu kuzari. Ta ƙara duban shi ta ce, Mahmud. Ya katse ta cikin ɗaga murya. Na gaya miki ki fice mini daga gida ko? Stupid. Jikinta na rawa ta fice. Saboda yadda ta ga ya sauya mata lokaci guda, ta san ba da wasa yake ba. Ya koma ya zauna yana huci tamkar zaki. Ya kai duban shi ga abincin da ta dafa masa. Ya sa ƙafa ya hankaɗe shi har lokacin bai ji ransa ya yi masa sanyi ba. Kuka take yi wiwi tamkar wacce ta rasa mahaifanta. Mahaifiyarta ta yi lallashi har ta gaji, amma ina ta ƙi ta daina. A cikin halin haka ƙawarta Femi ta tarar da ita. Ita ma Femi ‘yar wani tsohon soja ce a nan barikin. Sai dai ita mahaifanta mutanen garin Ibadan ne, don haka ta zama cikakkiyar arniyar can. Irin arnan kan dutsen nan ce masu bauta wa dodo. A ruɗe ta dubi Ladi ta ce, Kai, sista menene haka kike kuka kamar wacce aka yi wa mutuwa? Da ƙyar ta iya sassauta kukan sannan ta ce, Haba Femi, dole na yi kuka. Na san kina sane da gayen nan da nake baki labarinsa kullum, wato Mahmud. Femi ta ɗaga kai ta ce mata, Eh ina sane. Ladi ta ci gaba, To na gaya miki, sai da na gama yaƙi na tabbatar gayen nan ya shiga tukun, sannan na sanar da shi abin da yake cikin raina game da shi. Amma abin takaici, ashe ni bulayin banza nake yi, sam baya so na. Ke in taƙaice miki labari, a ƙarshe ma korar kare ya yi mini. Kin ga kuwa ai dole ne na yi kuka. Ina ji tun da nake a rayuwata, ban taɓa haɗuwa da ranar baƙin ciki ba irin wannan ranar, domin ni ban taɓa jin son ɗa namiji a raina irin yadda nake son Mahmud ba, tun da uwata ta kawo ni duniya. Ni da a ce ma zai yadda ko soyayya ce kawai mu yi, idan ma ba zai yadda ya aure ni ba. Domin wallahi na matsu da gayen nan matuƙa. Femi ta saki wata irin dariya tana ƙyalƙyacewa har ma da tafa hannu. Ladi ta dalla mata harara ta ce, Wato ba za ki taya ni jimami da takaici ba ko? Sai ma dariya za ki yi mini ko? Sai yanzu na san irin zaman da zan yi da ke, Femi. Ban san cewa ke maƙiyata ba ce sai a yau. Femi ta katse ta da faɗin, Haba my sister, ke ce ai kika bani dariya. Kusan shekara guda kina son mutumin nan, yana basar da ke, kuma har sai da kika amayar masa da abin da ke cikin ranki tukunna, sannan ya wulaƙanta ki, kuma ki zauna kina yi masa kuka? Ƙarin abin dariya ma wai kin yi yaƙi. Yaƙin me kika yi? Nuna kina son sa ɗin shi ne yaƙin? To tsaya ki ji na faɗa miki. Ni muddin wannan idon nawa ya ƙilla ya ga gaye zuciyata ta ji tana ƙaunar gayen, to fa ya zo hannuna ya gama. Don ko ta halin ƙaƙa sai na mallake shi. Ballantana ke da kike son Bahaushe kuma Musulmi. Ke ma kanki kin san abu ne mai matuƙar wahala. Dole sai kin yi da gaske kuma kin yi kamar kina yi. Ladi ta dube ta da alamun tambaya a kan fuskarta ta ce, Ban gane me kike nufi ba Femi. Fahimtar da ni. Femi ta dafa kafaɗar Ladi ta ce mata, Ki kwantar da hankalinki ƙawata. Tunda kina son Mahmud magana ai ta ƙare. Gobe ki shirya. Ki riƙe ‘yan kuɗaɗenki a hannunki mu nufi Ogun can cikin wani ƙauye da ke kusa da garin Legas. Akwai wani arnon kan dutse kakana ne zai yi miki yadda kike so. Mahmud ɗin me? Ina tabbatar miki sai ya zo yana durƙusawa yana yi miki magiya. Kan ki yadda ki so shi. Cike da farin ciki Ladi ta miƙe ta doka wani uban tsalle ta dire. Sannan ta rungume ƙawarta Femi suna murna.
Asubar fari shaiɗan ya ba su sa'a suka nufi Ogun State. Suka sauka misalin ƙarfe 11 na dare. Nan suka koma gefen hanya suka lallanƙwashe. Ma'abota sharholiya suka kwashe su suka nufi hotel aka fara watsewa. Riba biyu a wajensu. Ga masauki da suka samu a sama, ga kuma daɗin kuɗin da aka cika musu jaka. Gari na wayewa suka nufi ƙauye wajen Arne. Haka suka dinga ratsa kwazazzaɓai da duwatsu. Wasu guraren ma sai Femi ta kama hannun Ladi tukunna suke wucewa da ƙyar. Lokacin da Ladi ta yi arba da tsohon nan firgita ta yi. Don dai ta lura Femi sam bata damu ba ne, shi ya sa ita ma ta ɗan dake. Amma duk da haka tsoro fal cikin ranta. Tumbur yake sai wani ganye da ya rufe gabansa. Gashin kansa kuwa har gadon bayansa gashi a cukwikwiye.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.